Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a siyasar majalisa a ɓangaren social media Nuhu Dambazau ya buƙaci shugaban Kwankwasiyya na jihar Kano da ya shiga gidan rediyo domin ya bawa mai gidansu haƙuri. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jigo a siyasar gidan ɗan majalisa a ɓangaren social media Nuhu Dambazau ya bayyana a cikin sakonsa da ya wallafa a Facebook, inda ya ce Honorable Ɗanzaki shine ya yi wa Injiniya Sagir Koki ƙage ya daina saka jar hula kwata-kwata. Ya shiga shafin Freedom ya faɗi haka har ya sa mutane suka dinga shiga comment suna cin mutuncin injiniya. Har da mai zagin Injiniya Sagir yana kiransa butulu akan abin da bai ji ba bai gani ba. Ganin wannan abin ya ɓata wa Injiniya Sagir Koki rai akan siyasan wani ya shiga ya yi silar da mutane za su zage masa mahaifi ko mahaifiya. Soyayyar Injiniya Sagir da tsarin Kwankwasiyya ya ce dole ne Ɗan Zaki da ya shiga ya yi masa kasafi a gidan jarida, dole ne ya je ya janye kalamansa. Shi injiniya ya ce dama cewa aka yi baya saka jar hula sosai da sauƙi. Dama ya san mutum ba kullum yake sawa ba, amma a yi masa ƙage baya saka jar hula, wannan cin mutunci ne. Yadda na san taimako da Injiniya Sagir yake yi wa Kano Municipal da majalisan baki ɗaya, na goyi bayan Ɗan Zaki ya shiga ya bawa injiniya haƙuri akan kasafi da ya masa, shikenan an wuce gurin. Domin ni na san an ce Injiniya Sagir yana son barin Kwankwasiyya, da ba zai bai wa Ɗan Zaki wannan sharaɗi ba, kawai zai fice ne ba tare da magana da kowa ba, tunda ya fuskanci mafi yawancin 'yan Kwankwasiyya sun fi ƙaunar ya bari tarin, inji Dambazau. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.